أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. وللنفس في الأطماء بالوسل متأة، يكف بها وجد وترقاء دمعة، لنأي حبيب حبه الدهر شرعة، نأت داره أنا وللقلب لوأة، فيا ليتنا إذ لم نعاينه قد زرنا. هو المصطفى لله من خير رسله، رأينا له الحق المراء لمثله، فها نحن من شوق لساعات وسله، نقبل بالأفكار آثار نعله، ومن فاته المحبوب هنا إلى المغنى. Mala ya ce mutu'atun, akwai jin daɗi, linnafs, a zuciya, fil adma'i bil wasil, duk sanda na yi kwaɗayin haɗuwa da shi, to sai in ji zuciyata tana cikin jin daɗi da annashuwa. Wato jin daɗi na shine burin haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wajudun, sannan akwai damuwa da ɓacin rai, ya kiffu biha, sai ya yi sauƙi saboda wannan burin. Sai in ji wannan ɓacin ran gaba ɗaya ya fita, damuwa gaba ɗaya ta fita. Duk sanda na yi tunanin zan haɗu da shi, sai in ji ba wani abu da yake damuna. Sannan ya ce wata raƙa'u dam'atun, wani lokacin kuma sai in ta zub da hawaye, in ta kuka. Amma me yasa? Ce lina aya habibi, saboda nisan masoyi, sai in ta zub da hawaye, in ta kwalla, in ta kuka. Ai malam na kabar yana faɗa ko yana cewa wata safiya riga fara, wataran sawo shuɗiya, wataran in fashe da kuka. Menene farkon? Yana begenka ya ƙonan ƙashi har jijiya, naman jikina ya zagonye bai ɗaya, wallahi garwashin biɗar sato da shi ya ƙona sassan zuciya, wayoniya na so ka ɗaha kamar ido ga makauniya, na so ka san mai wabiya da ta sodiya, ko maridi a ko san abinci nan ga wanda ya yunwata, ko ruwa gun mai kishi da ya sha wuya. To yana faɗa yana faɗa, sai ce duka zuciyar da ta so ka ɗaha da gaskiya, labudda ta yi sha'ani irin na wahainiya. Kaga wahainiya ita ce yau kala kaza, gobe kala kaza. Sai ce wataran da alkyabba fara ko wataran ya sawo shuɗi. Haka da yake faɗar, sai ce wataran kuwa ya fashe da kuka ne a waɗan saniya. Wato wai wataran cikin murna saboda an tuna masoyi, zuciya ta yi daɗi, a samu nutsuwa. Wataran kuma sai a tuna nisan ba a haɗu ba, sai kuma damuwa ta motsa. To shine abin da shi ma malam yake faɗa ana. Ya ce wata ina cikin mutu'atu ta nafsu fil atma'i bil wasl ya kiffu biha wajdu, in samu jin daɗi da annashuwa. Wani lokacin kuma tarqa'u dam'atu, sai idan ya tazub da hawaye, lina aya habibin, saboda nisan masoyi. Hubbu huddahara shir'atun, ce wannan masoyin nawa addahara tsawon zamani har a tashi alkiyama, hubbuhu shir'atun, sansa shine shari'a. A Ba ya ce la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wa nasi ajma'in. Ce imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai na fi soyuwa a gurinsa sama da yadda yake son ƴaƴansa da iyayensa da mutane gaba ɗaya. Ashe son sa ne cikan imani kenan. To ya ce wannan masoyin nawa hubbu hudda har shari'atun, har a tashi alƙiyama son sa ne cikan shari'a, son sa ne cikan imani. Yace na addaruhu anna, ce ga gidansa yayi nisa a gare mu, gidansa yayi mana nisa, gashi muna son zuwa gida. Walal qalbi law'atun, ce Allah ya sani zuciya tana ƙonuwa saboda nisan da muka yi mu da gidansa. Ce fa ya laitana, ya kai can mu, izlam nu'ayinhu, tunda idan mu bai gan shi ba, qad zurna, ina ma mun ziyarce shi, tunda haɗuwar mu da shi bata yi ba. To ina ma a ce ziyarar ma ta samu, mu samu mu ziyarci inda yake kwance. Allah ya mana. Ya ce wannan masoyin huwal Mustafa, shine zaɓaɓɓe lillahi na Ubangiji. Allah ma shi ya zaɓa, to ya ni ba zan zaɓe shi ba? Ce Allah ma shi ya zaɓa. Min kairi rusulihi, sannan kuma shine mafificin manzanninsa, domin ita kairu ba ta da ismu tafdili, ba a ce mata a kayaru. Kairu ɗin tana nan a matsayin kairu, amma ismu tafdili ce. To a nan sai mu fassara cewa mafificin duka annabawa. Ya ce ra'aina lahul haqqal mura'a, ce mun ba shi kariya haƙiƙar yadda ya cancanta a bashi, limisilihi da ire-irensu, wato manzanni da annabawa. Sauran manzanni ma ababen karewa ne, ba za mu bari a taɓa mutuncinsu ba, ina kuma ga shi shugabansu. To shine ra'aina lahul haqqal mura'a, haƙiƙanin kariya mun bashi, limislihi ga irin misalinsa. Ya ce fa hana hannu, farka in bacci kake yi ka ji mu, mu ne nan min shauƙin, saboda shauƙi, lisa'ati wasilihi, shauƙin haɗuwa da shi ta awa ɗaya. Ga mu nan a cikin wannan halin muke, muna shauƙin haɗuwa da shi ko ta awa ɗaya ce. To rashin haɗuwar sai ya jawo mana nuqabbilu asara na alihi, muke sumbantar inda takalminsa ya taka, amma wannan sumbantar bil afkari, da tunani, wai mu maga inda takalmin ya taka mu sambata, wannan din ma bai yi ba. Sai dai kawai in muka yi shiru muka rufe ido sai mu dinka surantawa ga mu nan muna sumbantar inda takalminsa ya taka. Ya ce kaga wa man fata hulma habubu, ce wanda bai samu haɗuwa da masoyi ba, masoyin ya wuce ba su haɗu ba, ai hanna ilal magana, dole ya burin haɗuwa da gidan da masoyin yake. Ko ba mu gan shi ba, mu ga gidan da yake din. Ma hubbu diyari shagab na kalbi, walakin hubbu man sakana diyara. Haka ta faɗa, in ji Rabi'a Adawiya. Wasu kuma suka ce ita ma ba ta bace, ta Majnun Laila ne. Yace amurru ala diyari diyari Laila, uqabbilu zal jidara wa zal jidara. Ina wuce gidajen da Laila ta rayu, in sumbanci wancan gidan, in tsotsi wancan gidan, in sumbanci wancan gidan. Yace ma hubbu diyari shagab na kalbi, ba gidajen ba ne suka shiga zuciyata, walakin hubbu man sakana diyara, sai ƙaunar wanda ya zauna a gidan. To ya ba za mu so Madina ba? Ba mu haɗu da masoyin ba, amma masoyin nan ne gurin zamansa, a nan yake, sallallahu alaihi wasallama. To abin da Shehu yake faɗa kenan. Alhamdulillah.